Idan wani yaƙi ya tashi, da su ce ka ba su izini da su fita. Faƙul, Allah ya ce ka gaya musu, ya ce ma annabi ka gaya musu, lan takhruju ma iya abadan, har abada, in dai abu sunan shi taimakon addini, Allah ya ce har abada ba na son naku. Walan tukatilu ma iya aduwa, har abada ba za a yaƙi maƙiyin Allah da ku ba. Kuma wannan yaƙin ya zama shine yaƙin annabi na ƙarshe a duniya. Can gaba sai ya ce wa annabi, kaga mutanen nan, ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara. Allah ya ce ma annabi, in za ka nema musu gafara sau 70, Allah ce ba zan yafe musu ba.
واغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Allah ya ce ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara. Allah ya ce ma annabi, in za ka nema musu gafara sau 70, Allah ce ba zan yafe musu ba. Jama'a muna ji? To akwai inda Allah kan ja layi da bawa. Ai ga mutanen Annabi Musa mun karanta, umarni Allah ya bayar, ya ce su tashi daga nan gagarin da aka ba su su je su zauna a garin su yaƙi waɗanda suka ce su fa ba za su tafi ba. Allah da Annabi Musa su je su yi yaƙin. Allah sai ya ce to fa innaha muharramatun alaihim. Allah ya ce ni ma na fasa, yanzu zuwa garin ma haramun. Duka haka suka zube a hanya suka mutu. Idan mutum ya tashi zai tafi gidansa sai ya kama hanyar gonansa, in zai tafi gonan shi sai ya kama hanyar jeji. Haka a cikin ɗimuwa suka yi ta mutuwa. Allah ya ce yanzu garin da na ce ku je ɗin ma na fasa. Allah ya ce ya fasa. Jama'a muna ji? To Allah ya ce ma Iblis, ka fita daga aljanna. Ya tsine mishi albarka. Ya ce kuma ƙasƙanci ta tabbata a kanka har abada. Ƙala sai Iblis ya ce, an zirni ila yaumi yub'asun. Ya ce ya Allah ka jinkirta mu zuwa ran da za a tada bayi. Ba ranar alkiyama ba. Allah ya yi fushi, ya tsine ma Iblis albarka, ya ce ya fita mishi daga gidan aljanna, ya ce mishi ƙasƙanci ya tabbata a kansa. Fama ya kunu laka an takabbara fiha, ba zai yiwu gare ka kai girman kai kana cikin gidan aljanna ba. Fakaruj, ka fita, innaka minas sagirin, kana cikin makaskanta. Maimakon ya ba da haƙuri sai ya ce Allah anzirni ila yawmi yub'asun, to a jinkirta mun rayuwata zuwa ran da za a tada bayi, ma'ana zuwa ranar alkiyama. Ƙala sai Allah ya ce innaka minal munzari, kana daga cikin waɗanda aka jinkirta. Ba bukatar sa ba kenan. To wannan jinkiri da ya roƙan shi kuma yana so ne ya huce akan Annabi Adamu da 'ya'yansa. Saboda haka waɗansu malamai suke cewa ko baka san komai a Ƙur'ani ba, irin waɗannan ayoyi da shi ɗan ya yi alwashi akan 'ya'yan annabi Adam, ka je ka koye su, ka san su, a dinga fassara maka don kullum ka dinga tuna ma kanka. Ƙala sai ce ya Ubangiji anzirni, Allah ka jinkirta mini, ila yawmi yub'asun, zuwa randa za a tada bayi. Ƙala Allah ya ce innaka minal munzarin, kana daga cikin waɗanda aka jinkirtawa, kana daga cikin waɗanda za a jinkirtawa, an amsa maka, an amsa maka. To bari ku ji abin da ya ce. Sai Allah ya ce
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Ƙala sai shaiɗan ya ce fabima agawaitani, to Allah saboda ta ɓadda ni da kai, tsitsine mini albarka da kai, La'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan je na datse hanyar su madaidaiciya. Jama'a mun ji? Kala ya ce fa bima agawaitani Allah, saboda taɓar da ni da halakar da ni da kai, wannan korana da kai, tsine min albarka da kai, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan datse musu hanya madaidaiciya, zan zauna akan hanya madaidaiciya. In dai hanya madaidaiciya mutum yake so ya bi, ya ce ma Allah to zai same ni a hanya. Jama'a muna ji? Wato yana daga cikin hanyoyi da za mu bi domin fahimtar ayoyin da saƙonnin. Ka dubi yadda aka shato dagar. Yana daga cikin abin da Allah ya yi mana na rahama wajen mana wa'azi. Duk abu in na alaƙa da shaiɗan, muna fahimta jama'a? In abu na alaƙa da shaiɗan, maimakon a dinga maka wa'azi akan shaiɗan, to sai a ɗauko maka maganan yadda suka yi da Annabi Adamu, ba fa da wani Ustaz ba. Jama'a mun fahimta? Da annabi Adam. Sai ka ga yadda dagar ta kaya. Duk lokacin da aka zo za a fito maka da waye shaiɗan, me haɗarinsa, sai a ɗauko maka labarin annabi Adam, shaiɗan da annabi Adam. Saboda kaga idan annabawa wadda suka kai wannan matsayi ga yadda ta kaya tsakaninsu da shi, to kaga kai ai za ka shafa makanka ruwa. Ƙali ya ce fabi ma a gawaita Allah, saboda taɓar da ni da kai, halakar da ni da kai, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan zauna akan hanyar su madaidaici, zan datse su gabarin hanya madaidaiciya. Thumma la'atiyannahum, sannan zan dinga zuwa musu min baini aidihim wa min kalfihim, ta gabansu da ta bayansu, zan shigo musu ta duniyarsu, zan shigo musu ta lahirarsu. Wa an aimanihim wa an shama'ilihim, zan zo musu ta damansu, zan zo musu ta hagunsu. Wala tajidu aktharahum shakirin. Yace ma Allah ba za ka samu mafi yawan bayinka masu godiya da biyayya gare ka. Kun ji waɗannan kalmomi? Yace zai zo wa bayin Allah ta gaba, zai zo ta baya, zai zo ta dama, zai zo ta hagu. Yace ta ko ta ina zai zo. A suratul Hijr, qala rabbi bima agawaitani la uzayyinanna lahum fil ardi.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, bima agawaitani, ba'un din ba'u sababiyya ce. Yace saboda tabar da ni da kai Allah, halakar da ni da kai Allah, ya ce to zan daufansa. La uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da kowane irin sabon Allah a bayan ƙasa. Wala ugwiyannahum ajma'in, ya ce zan halakar da su dukansu, illa ibadaka minhumul muklasin, sai dai bayinka zababbu wanda suke tsaye akan ikhlasi da tsoron Allah. Yace zan kai farmaki. Mun ji abin da ya faɗa? Wayannan maganganu ya faɗe su ne a gaba ga Allah subhanahu wata'ala, kuma annabi Adam yana waje. Domin a suratul Isra'i ce ma Allah yayi, ara'aitaka hadha allazi karramta alayya?
أرأيت هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Yace ma Allah, qala, ya ce ara'aitaka hadha allazi karramta alayya, hadha kan ba gashi nan a wajen ba.
Ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, kaga wannan, ya nuna Annabi Adam, ya ce wannan da ka fifita shi a kaina, ka ɗaga darajarsa a kaina, la in akhartani ila yawmil qiyamati, in ka cika mun alƙawari na, ka jinkirta mini har zuwa ranar alƙiyama, la ahtani kanna zurriyatahu, zan bauɗar da zurriyarsa duka, illa qalila, wadda za su tsira 'yan kaɗan. Wannan a gaban Annabi Adamu ya faɗa. Wannan maganan ina da mu yake yi.